Shin menene ke faruwa da Faransa a ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka? Ƙasar Ivory Coast, wato Cote d'Ivoire, za ta kasance cikon ƙasa ta huɗu da sojojin Faransa za su fice daga cikinta a yammacin Afirka. Hakan na zuwa ne bayan jawabin sabuwar shekara da shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara ya yi, inda ya sanar cewa dakarun Faransa za su fara ficewa daga ƙasar ba da jimawa ba. Alassane Ouattara ya ce sun yanke wannan shawara ne biyo bayan sake inganta tsarin sojojin ƙasarsu, kuma sojojin na Faransa za su fara ficewa a cikin watan nan na Janairu 2025. Shugaban ƙasar ya ce a don haka ne ma za a miƙa wurin da bataliyar sojojin ruwan Faransa ta kasance a Port Bouet ga sojojin ƙasar Ivory Coast. Kimanin sojojin Faransa 600 ne ke jibge a ƙasar Ivory Coast a halin yanzu. A baya dai waɗansu ƙasashen yammacin Afirka da suka haɗa da Mali da Burkina Faso da Nijar sun yi kira ga Faransa da ta janye sojojinta. Ƙasar Faransa dai na ci gaba da kasancewar sojojinta a ƙasashen yankin ko da bayan kawo ƙarshen mulkin mallaka. Idan sojojin Faransa suka fice daga Ivory Coast, sansanonin sojan Faransa da ya rage a nahiyar Afirka zai kasance a ƙasashen Gabon da Djibouti kaɗai. Ƙasashen Ivory Coast, Nijar, Mali da Burkina Faso sun sami 'yanci a hannun Faransa a shekara ta 1960. Jimillar ƙasashe 80 ne Faransa ta mulka a faɗin duniya, ciki kuwa har da ƙasashe 29 a faɗin nahiyar Afirka da kuma takwas daga yankin Afirka ta Yamma da suka hada da Mauritania da Senegal da Mali da Guinea da Cote d'Ivoire da Burkina Faso da Benin da kuma jamhuriyar Nijar. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.